Da na zaga gonan muna dawowa, na hau mashin, na ce masa buga mashin mu tafi. Ya hau, na hau. Ya zo zai sa giya, na buge shi. Na sa masa wuƙa a hannu da kuma nan.
Akwai kuma matashin da aka same shi ya kashe wani ɗan acaɓa wanda ya yi amfani da wannan daman ya ɗauki wannan ɗan acaɓan akan cewa ya kai shi gona, zai je duba gonarsa. Ya yi amfani da wannan daman sai da suka je suka gama kewaye gona, suka gama zagaye gona, sai ya yi amfani da wannan daman ya kai acaɓan wani waje mai ɗan duhuwa haka, ya yi amfani da wuƙa ya caka mishi. So daga baya dai Allah ya sanadiyan shi mutuwan wannan ɗan acaɓan. A rundunar mu na 'yan sanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Daga jin wannan labari, shi kwamishinan 'yan sanda ya tada a rundunar mu wanda ake ce musu kankace kobo, suka bazama cikin gari. Allah ya ba mu nasara muka kamo shi wannan matashin.
Na ɗauki wani acaɓa.
Acaɓa?
Eh.
Kai acaɓa kake?
A'a, eh, ni ina yi amma na daina yi ne shi yasa.
Ok, sai ka ɗauki
wani ya kai ni in zagaya gona.
Ok, ɗan acaɓa ya ɗauke ka?
Eh.
Ok, ina jin ka.
Na ɗauke shi muka je, na je na zagaya gonan na dawo.
Kana da gona ne?
Eh.
Ok.
Da na zagaya gonan muna dawowa, na hau mashin, na ce masa buga mashin mu tafi. Ya hau, na hau. Ya zo zai sa giya, na buge shi. Na sa masa wuƙa a hannu da kuma nan.
Don me yasa ka sa mishi wuƙan a wuya na hannu?
Haka kawai, zan karɓi mashin ɗinsa ne.
Ka yi me da mashin nan?
Za mu je aure Gombe.
Za ka je aure?
Eh.
Gombe, auren waye?
Auren Auwalu.
So don me yasa za ka karɓi mashin ɗin za ka je aure?
Sabila da duk abokanan mu a mashin za su je, ni kaɗai ne wanda bai da mashin a wannan lokacin.
To me yasa ba za ka karɓa aro ba?
Na nema ban samu ba.
Ok, ka nema aro baka samu ba.
Eh.
So shine kai ka kashe wani sai ka karɓa mashin nasa.
Eh to, kafin na bari dai bai mutu ba, amma ban sani ba, daga baya ni dai an ce mun ya mutu. Amma dai ban da tabbacin cewa ya mutu a wannan lokacin ban da shi, tunda har bakin hanya da ƙafansa ya je wajen.
To amma asali me nufinka na karɓan mashin ɗin? Kana da niyan dama ka kashe shi ne ko kuma mashin ɗin kawai kake nema?
Ya mashin dama nake buƙata, ban da niyan kashe shi. Dama za mu je bikin ne kawai.
To baka tunanin ka caka wa mutum wuƙa, in baka tunanin ka caka wa mutum wuƙa zai iya sanadiyan mutuwarsa?
To haka ne, amma ban da niyan haka.
Eh, amma baka tunanin ka caka wa mutum wuƙa zai iya sanadiyan ransa?
Eh, mutum yakan iya tunanin haka.
To don me yasa kuma ka je kai wannan?
Haka kawai, sabila da ina so in je bikin ne kuma abokanai duk sun tafi sun bar ni kaɗai ne wanda ban tafi ba.
To kafin wannan shi wannan aika-aikan da kai, ka taɓa yin wani aika-aika mai kama haka?
Ban taɓa ba.
Ka taɓa satan mashin kafin wannan?
Eh, akwai mashin da muka saba. Eh, akwai, a biki mun ɗauke ta.
Kai da waye kuka ɗauka?
Ni kaɗai ne.
Ka je ka ɗauki mashin na mutane?
Eh.
Ya aka yi ka ɗauka?
Na same ta a fake take.
Ok. Sai ka yi amfani da me?
Ba ta da key, ba kulle kanta ba.
To da ka ɗauka sai kai me da ita?
Na tafiya da ita ne.
Ka kai ta ina?
Je na ba wa Auwalu.
Tana ina yanzu mashin ɗin?
Abun ya kai shekara kusan 3 ba.
Shi ina Auwalun yake yanzu?
Auwalu gaskiya ban san inda yake ba yanzu currently.
So shi lokacin wancan mashin da ka ɗauka ba wanda ka kashe?
Babu, a biki ne.
Ok, kawai ka ɗauke?
Eh.